Assalamu alaikum masu dakonmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi da muke karantowa, to za a iya danna mana ƙararrawa saboda duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. To yanzu littafin zai ɗora daga inda muka tsaya. Yaya Sadiq ya ce babu damuwa Ruki, ki yi haƙuri insha Allahu Hajiya ba za ta saka in saki ki ba, tunda ni babu abin da kika yi mun. Hajiya ma na san tana ƙaunar ki, amma ina mamakin me ya fusata zuciyar Hajiya har ta faɗi haka. Shiru Anti Ruƙayya ta yi bata ce komai ba. Yaya Sadiq ya ce kada ki damu, za mu sa lokacin dawowa nan kusa. Idan na dawo zan ɗauke ki mu je har Kaduna mu sake ba ta haƙuri. Bayan hukuncin da kika yi wa Nabila, kin sake kiran Hajiyar kin ba ta haƙuri? Cewar Yaya Sadiq. Anti Ruƙayya ta ce Hubi, ina tsoro ne shi yasa ban kira ta ba, amma idan ka dawo sai mu je tare mu ba ta. Yaya Sadiq ya ce alright, idan na dawo sai mu je, ki kwantar da hankalinki domin mun yi waya Hajiya bata ce da ni komai ba. Ina jin ma ta manta da abin da Nabila ta yi mata. Kin san Hajiya ba ta da riƙo, idan ka faɗi ta faɗi shi kenan ya wuce a wajenta. Murmushi yake Anti Ruƙayya ta yi. Murmushin yaƙi Anti Ruƙayya ta yi domin ita ta san yadda Hajiya ta fusata, tana fatan a ce maganar ta wuce, amma ba ta tunanin Hajiya ta manta cin mutuncin da Nabila ta yi mata. Muryar Yaya Sadiq ta tsinkaya yana ce mata, Mai Ruki, ki kira Bloody ta dawo gida haka ko na samu in dinga janta. Kin san na ce miki idan na kira ba ta ɗaga mun, amma idan tana wajenki ko ta wayarki za mu dinga magana. Sai lokacin Anti Ruƙayya ta yi dariya domin ta tuno yadda suke gudanar da rayuwarsu cike da farin ciki da yadda Nana ke kiranta matar yayana. Abin na mata daɗi. Tana matuƙar jin daɗin zamanta da Nana domin ladabin Nana da biyayyarta ya sa ta shige zuciyarta lokaci ɗaya. Ta tuno lokacin da Nabila ke wa Hajiya rashin kunya, Nana na kallo amma ta kasa magana sai hawaye. Sannan ta tuno yadda Mimi bata ji kunyarsu ba ta wanke Nabila da soso da sabulu. Gaskiya halayen Nana abin koyi ne. Tana yaba wa Mama da Anti Aisha game da tarbiyyar Nana, domin ko Anti Aisha da ta riƙe Nana ba ta da haƙuri kamar Nana, domin kuwa duk wanda ya taɓo ta ba ta ƙyalewa, sai dai tana da mutunci da sanin ya kamata. Uwa uba kau da kai akan Haidar, domin idan za ta yi wa Anti Aisha adalci to za ta iya cewa idan suna tare saboda kawaici ko kallon Haidar ba ta yi saboda ta ga Ruƙayya ba ta haihu ba. Haka ne ya sa a gaban Ruƙayya ba ta jan Haidar irin wasan uwa da ɗan nan, saboda kada Ruƙayya ta gani hankalinta ya tashi. Ta san rashin haihuwa akwai ciwo. Kuka sosai Anti Ruƙayya take yi tana nadamar hukuncin da bata ɗauka a kan Nabila ba. Ta samu dangin miji masu matuƙar mutunci da sanin ya kamata, amma tashi ɗaya Nabila tana son ruguza farin cikinta. Tana tsananin nadama da matuƙar da na sani mara amfani ga shi, amma har yanzu tana ganin abin da Nabila ta yi daidai ne, bare ta sa su je gida su ba Hajiya Babba haƙuri kafin Yaya Sadiq ɗin ya dawo. Amma ta san ko kukan jini za ta yi ba za ta je ta ba Hajiya haƙuri ba, domin tana da kafiya kamar mutanen farko. Bari in muku misali ma da yadda masifar Hajiya Amma take. Kun san yadda Ladidi Fage 'yar wasan kwaikwayo take da kafiya.
To haka Hajiya Amma take, idan ta kafe akan abu babu mai canza mata. Kun ga dai na ɗan baku dariya a nan. Haka Yaya Sadiq ya dinga rarrashin Anti Rukayya domin shi a yanda ta faɗa mishi bai ga abun kuka ba tunda ba ita ce ta yi wa Hajiya laifi ba. To yanzu ya za a yi? Hajiya ta ce sai ya sake ta, kuma sun yi waya lafiya da Hajiya bata ko kawo zancen Rukayya ba. Haka ne ya sa yake ganin kawai Anti Rukayya ta tsorata da Hajiya ne, amma babu komai. Kwanan su Hajiya biyu a gidan Anti Aisha, ta haɗa kansu gaba ɗaya suka dangana garin Bauchi wai su je su gaida mai girma hakimi. Wannan abu ya yi wa mai girma hakimi daɗi sosai, sai albarka yake sakawa Hajiya babba. Yana ta kallon jikokin nashi cike da sha'awa. Ya kalli Anti Aisha ya ce, ikon Allah Shatu, kin yi nauyi haka? Amma shi ne kika zo domin ki ga tsoho mai ran ƙarfe ko? Dariya suka ƙyalƙyale da shi. Anti Aisha ta shagwaɓe fuska ta ce, dan Allah mai rawani ka daina kiran Shatu, ka daina kiran Shatu ɗin nan. Suka tuntsire da dariya. Baffa ya ce, Allah ne ya kama ku domin ba ƙaramin tsiya kuke min ba. Kuma idan abin gaskiya ne me yasa ba kwa yi wa Nana tunda ita ma sunan Jajakuwa ta ci? Suka saka dariya. Hajiya Fulani ta ce, ka ci gidanku kai da Jajakuwar. Suka sake ƙyalƙyalewa da dariya. Yaya Bashir ya ce, ni dai Hajiya na kula kin daina aure na, tunda na yi aure kishi ya sa kika yaye ni a matsayin miji. Kowa a cikin falon dariya yake cike da nishaɗi. Hajiya Fulani ta ce, ba na yin ka, ka mun tsufa, kai ma Mamuda ba na yin ka, Salmanu nake yi yanzu domin shi ne ya kai ni umara. Dariya suka ƙyalƙyale da shi. Baffa ya ce, a gaskiya Hajiya kin ci amanar suna mai daɗi. Ya za a yi ki ce wani Mamuda kamar za ki yi amai? Yaya Salman ya ce, ai gara kai, ni baka ji me ta ce min ba, wai Salmanu kamar wani sallamamme. Suka tuntsire da dariya. Hajiya babba ta ce, na kula ba ku da kunya. Iyayen namu za ku zauna kuna ja mana su kamar kwandon shara, to bari in kira Hajiya Safiya ta ji da kunnenta. Kiran Momi ta yi bugu biyu, Momi ta ɗauka da sallama suka gaisa. Hajiya ta ce, kira nai ki ji shakiyan yaran nan sai ja mana mai girma hakimi da Hajiya Fulani suke yi kamar shara. Dariya Momi ta yi ta ce, ka ji min 'yan banza za su aika, ai na sani musamman Nana da Aisha. Dariya suka sa. Hajiya ta ce, ai wannan karan dukkansu ne har da Bashir mutumin banza da Salman da su Baffa, ke har da ahal shalilan Kimimi ba a barta a baya ba. Cike da farin ciki da annashuwa Momi ta ce, a gaskiya na yi misin tafiyan nan da ya kasance ban da mu. Ai da mun sha chapter nan tare da ku, amma Hajiya sai kika mana bazata, kawai sai ji muka yi kun tafi. Haka suka dinga waya cike da farin ciki. Daga nan suka kira mama, ita ma ƙarar Hajiya ta kai mata. Mama ta yi dariya cike da farin ciki ta ce, rabu da mutanen banza, ai Aisha da Nana sam ba sa raga mana. Ita Nana har mamaki take bani, sunan Hajiya ta ci amma har ita ake jan sunan Hajiya. Ta ce, dalilin da ya sa har kuka gama haife-haifenku na ce kada a saka sunana saboda ina da zafi, kada a saka masu jin haushina da ba za su iya tarata gaba da gaba ba su huce haushinsu kan mai sunana. Yo su wuce haushinsu mana, saboda ina zaune za a iya cewa ke Saudatu kin ci ubanki, kin ga an mun shagube. Daga haka aka fara faɗa, za a fara faɗa da ni, ba zan yadda ba. Suka ƙyalƙyale da dariya saboda abin da Hajiya ta ce na kin ci ubanki Saudatu. Hajiya ta ce, Allah wallahi shi yasa na ce ko haihuwa Sadiq ya yi kada a saka sunana.
Na yafe, domin gidan su Rukayya ba su da tarbiyya. A zo ana kiran sunan Saudatu a gaban shi ana zagi. Kin ga ai babu zaman lafiya kuwa. Mama ta ce haba dai Hajiya, ai ba ma za su fara ba. Kuma insha Allah Sadiq zai haihu kuma sunanki za a sa. Idan ya so sai a ɓoye, ba sai an dinga kiran sunan haka ba. Idan ya so ko Hajiya a dinga kiran yarinya. Murmushi Hajiya ta yi mai sauti ta girgiza kai ta ce Allah ya sa, ina fatan Allah ya ba Sadiq yara na gari yanda yake mun biyayya, Allah shi ma ya bashi masu yi mishi da yin tarbiyya cike da jin daɗi. Mama ta ce amin amin Hajiya, Allah ya amsa. Hajiya ta kalli suna na ta ce ba ku jin ana wa Sadiq addu'a ne, ba za ku iya amsawa ba? Da hanzari suka haɗa baki wajen cewa amin amin Hajiya, Allah ya amsa. Murmushi Hajiya ta yi ta ce amin summa amin. Mai girma hakimi da Hajiya Fulani suka amsa da amin tare da ya sake yi wa Yaya Sadiq addu'ar samun yara masu albarka. Hajiya ta ji daɗi sosai, dama mai girma hakimi mutuminta ne, yana da matuƙar girma a idon Hajiya, shi ma kuma yana ƙaunarta da karɓan duk abin da ta so da shi, inda baya sa inda bai saɓa wa shari'ar musulunci ba. To masu sauraron mu, nan za mu dakata. Insha Allahu za mu ɗora a inda muka tsaya a wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron littafin namu, to a danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.